Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 41 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Biki aka gudanar irin na al'adar masarautar. Matasan samari suka shirya kilisa, duk suka shirya dokunan su da ado mai kayatarwa suka fita, yayin da masu busa da kiɗa irin na gidan sarauta suka rufa musu baya suna aikin su. A gaskiya shagalin bikin ya kayatar ya kuma nishadantar. Jama'ar unguwar su Balaraba kafin su tafi sai da suka sa aka yi musu iso gurinta, suka gaisa sosai, su ne mata fatan alkhairi. Iya ta bata shawarwari sosai. Sadiya matar kawu ta kallanta na wacce ta yi kicin kicin da fuskarta. So take kawai su tafi gida domin ita gani take kamar za su ce za su zauna kamar yadda ta yi. Ta ce lantana ai sai ki taso mu tafi haka tunda dai an gama shagalin bikin ko. Wata katuwar rara ta dankara mata ta ce ai sai ki zo ki ja ni ki kai ni gida munafuka. Ai ni na ga gurin zama, ku je ku karata da iskancin ku. Cikin mamaki Sadiya ta ce lantana daga magana kuma sai ki faɗa min mai zafi. Ke kika jawo. Masu gidan ma ba su gaji da ni ba balle ke karan kaɗa miya. Girgiza kai ta yi cike da mamaki ta ce ai gaskiya ce lantana, ke da ya kamata ki wa wani faɗa ke ce kuma kike aikatawa. To ba na son gaskiyar, na ce ba na son gaskiyar, gaskiya ko munafunci dai. Ta ƙara shi maganar a fusace. Iya ta kama hannun Sadiya suka wuce tana faɗi ke ma dai kin tsaya kina daka talanta na kamar baki san halinta ba. Yanzu sai ta samu raba abun kunya ba damuwarta ba ne. Ai kuwa inda mama Fulani take suka nufa suka yi mata sallama gami da godiyar abin alkhairin da aka yi musu. Har wajen mota Balaraba ta rako su tare da su Sadiya, suna ji kamar su bi su gida. Balaraba ma idanuwan tadiya tare da kwalla. Haka suka yi sallama suka tafi. Kamar yadda aka ɗauko su a mota haka aka maida su gidajensu. Kowanne kana kallon sa kasan yana cike da farin ciki. Bayan sallar isha'i ne masu karatun Alkur'ani suka zauna farfajiyar gidan suka fara karatu na sauka Alkur'ani mai girma. Malam kuwa yana ganin Shamsiya Afujajen ya san da akwai matsala. Tana zama ta fashe mishi da kuka wiwi. Murmushi yana mata wani irin kallo ya ce da akwai matsala kenan ko malama Shamsiya. Daga kai ta domin kuka ya ci karfinta ta kasa magana. Shiga ciki ga nan zuwa, ya faɗa mata yayin da yake zane-zane a cikin yashin da ke gaban shi. Shamsiya ta shige dan akurkin ɗakin tana goge hawayenta domin gani take yi ta zo inda za a share mata hawaye. Malam dama kwana biyu babu kasuwa, mutane duk sun gudu domin ganin aikinsa baya ci. A cewar su makaryaci ne. Kullum sai ya ce buƙata za ta biya amma sai ta ki biya. Shi yasa kowa ya gudu, sai ɗaiɗaiku ne wanda ba su gane ba. Miƙewa ya je ya saka sakata ya rufe ƙofar, ya shigo ɗakin. Shamsiya ta ce malam yanzu me ya abin yi? Zama ya kan wani dutse yana kallon ta ya ce aikin ya da sabo yarinya, kin yi kuskure shi yasa komai ki tafiya daidai. Shamsiya dafe ƙirji ta cikin damuwa ta ce na shiga uku ni Shamsiya, yanzu babu yanda za a yi a gyara. Malam ya wani bazawarin murmushi ya ce akwai hanyoyin garawa in har za ki bi umarni. Shamsiya ta ce zan bi umarni in Allah ya yarda. Ni dai burina shine ka yi min aikin da zan auri sarki. Ita kuma waccan tsinanniyar ya koro ta gida tare da takardar saki. Murmushi ya miƙe yana faɗin ina zuwa. Fita ya daga ɗakin. Allo ya ɗauka ya zane-zane layi 10 ya sanya ruwa cikin koko ya ɗaure ya tas ya zuba wasu ciyayi ya shiga ɗakin yana juya ruwan. Zama inda ya tashi ya ce karɓi wannan. Shamsiya ta miƙo hannu ta karɓa jikinta na rawa. Tana jiran abin da zai ce. Gyaran murya ya ci gaba da cewa ki cire kayanki tas ki shafe jikinki da rubutun yanzu kuma a gabana. Ko ina sai ya samu rubutun. Aiko jiki na girma Shamsiya ta cire kayan jikinta a gaban malam. Duk idanuwanta sun rufe, ƙoƙarin kawai take tabi umarnin abin da aka sata. Shafa ruwan rubutun take a jikinta. Ya ƙura mata ido ko kifta babu, ita ko shashashan san bata lura ba. Shafe jikinta kawai take yi. Cewa yake shafa a bayanki sosai. Cikin murya ta ce hannuna baya kaiwa. Tasowa ya ce kawo ki ga aikuwa ta bashi. Da kanshi ya fara shafa mata saboda shedanci.
Daga ƙarshe da yarin jaye ta da ita dama da yake ita ma Shamsiya 'yar duniya ce, babu wani kunya ta biye mai, suka shiga aikata ma sha'ar su. Tsito ne yana ɗakin sa yana aiki da aljanu, domin yinin yau aiki yake sosai kan buƙatar da Waziri Zayyani ya kai mishi kan Sarki Almansur. Kawai sai ya ji gida ya karaɗe da karatun Alƙur'ani mai girma. Ihu ya kurma, ji da ya jikinsa ya ɗauki wani mugun zafi. Mikewa ya fara zariya cikin ɗakin yana wasu sambatu. Da a ƙoƙarinsa na kora aljanun, tunda ya kira su ne domin su mishi aiki. Jikinsa sai rawa yake yi. Ya san duk aljanin da ya ƙone ta dalilin sa to sai ya ɗauki fansa. Lantana tana zaune ita kaɗai a ɗakin da aka ware mata wanda take kwana a ciki. Tana cin karanta babu babbaka. Tunani take da sake-sake na yadda za ta zuba Balaraba garin maganin na alemo da kuma wannan ƙasar kabarin. Kwana biyu hidima ta yi yawa ga idanun jama'a, shi yasa ta bari sai bayan biki kowa ya watse sannan. To amma tana wani tunani har in dai Balaraba ta shiga gidanta to ganinta ma zai mata wahala. Tunani take yi yaya za ta yi kenan. Tun bayan sallar isha'i sai suka tafi, kowa na da iyali, sun bari sai gobe kuma za su da iyalansu domin akwai walima da suka hada domin farin cikin wannan rana. Yana zaune shi kaɗai a falo. Zuwa ya riƙe Azima suka so sakkowa a hankali daga kafar benen, sai yanzu ya tabbatar da cewa ba karamar wahala Azima ta sha ba, domin har fuskarta ta fada, idanuwanta sun shiga loko. Gani ya rirriƙe ta ne yasa ta ƙara lanjarewa a jikinsa, tana ƙara kwanciya a jikinsa sai wani lumshe ido take yi, duk dan ta kuntatawa su Balaraba. Ai kuwa zuciyoyinsu tamkar su barbake da raɗaɗin zafi. Kishi masifa ne musamman akan wanda kake so. Baki na rawa Halisa ta ce, wayan laɓe me nake gani ne haka? Me ya kawo wannan gurinka da safiyar nan? Ai idan za a bi yanda tsarin al'ada yake ni ce zan fara kwana da kai kafin ita. Ni dai gaskiya an shiga hakkina. Ta ƙara ce magana da murya a kaurare domin kishi ya rufe mata ido. Ta manta ma da wa take magana. Zaunar da Azima yi kan kujera bai ce komai bai zauna gefen ta shi ma. Ita kuwa sai wani mamarmawar take yi da ido. Ita gata wadda miji ya fara kwana da ita. Sarki tsafar haushin Halisa bai sa ya kalle ta ba, ya kalli Balaraba da fuska haɗe. Ya ce, tsayuwar me kuke yi ne anan? Ko ke ma kina da abin da zaki ce ne akan hakan? Gabanta ne ya faɗi jin abin da ya ce. Ya wuta me za ta ce dan ta zo ta gan shi da matar shi da ita ya kwana? To ai matar shi ce wacce ya aka yadda matarsa ta sunna. To me kuma ne mata haka dan neman rigima? Ita wacce ta mashi bai sauke fushin nasa akan ta ba, sai ita da bata ji ba bata gani ba. Babu yabo babu fallasa ta ɗan risina ta rage tsawon ta ce, na kwana da fatan ka tashi lafiya. Sai da ya gama ya mutsa mutsan fuskarsa sannan ya amsa mata ciki ciki. A zuciyarta ta ce, dube shi don Allah, wani zai wani naɗewa fuska, dama tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Jiyawa ta da niyyar tafiya ya kalle ta a fakaice ya ɗauke kansa. Ganin yadda take tafiya, jimana zuciyarta ce ta tsinke, ta san da ita yake. In dai ya mata wannan kiran ta san wata tsirfar ce. Jiyawa ce tana kallon shi ya saurin ɗauke kansa ya ce, ki je ki haɗa mana abin kari. Ita wannan babu lafiya, ya nuna Azima da baki. Wannan hukuncin da ya yanke ya yi mata tsauri da yawa. Ita kan bata ga inda aka taɓa hakan ba. Wacce ta kwana da miji daban kuma mai kula da shi daban. Zuba abinci kawai za a ce ba za ta iya ba. Bata ce komai ba ta nufi dining area cikin yanayin tafiyarta. Dama abin da yake so kenan. Ai kuwa ya bi ta da kallo babu kunyar Salisa da Azima da take ta fafa ta ɗauke hankalin shi, domin ita tana zaton duk wanda miji ya riga kwana da shi to dole ya jaye hankalin shi. Amma shi hankalin shi da tunanin shi gabaki ɗaya yana wajen Balaraba, domin Allah ya bata tsarin jiki mai kyau. Halisa ta ƙara cika ta fam tamkar ta fashe da kuka, haka take jin zuciyarta. Ita a ganinta ita aka takewa haƙi. Yana sane yake kallon gurin da take tsaye domin ba ƙaramin haushi ta bashi ba. Irin maganar da ta faɗa. Jiki a sanye ta je ta zauna kusa da shi, suka sa shi a tsakiya. Azima cikin bariki da iya duniyanci ta make murya irin mai jin jikin nan ta ce, barka da safiya uwar gidanmu. Ko kallonta ba ta yi ba, hankalinta na kansa wanda ya ɗauke kansa tamkar bai san akwai ta a gurin ba.
Murya a sanyaye ta ce, ina magana fa ka wani share ni. Kallon ta ya ce, ki je ki koyi yadda ake magana tunda ke kin ki yi hankali har yanzu. Ƙwalla ce ta tara a idonta, lalle yau bata fito a sa'a ba. Komai akan ta yake karewa. Gara ma waccan walalliyar ita ya kula ta cikin rashin abin yi ta ce, ina kwana. Kallon ta yayi kamar ya sa dariya domin ta bashi dariya sosai, wai ina kwana. Fuskar shi ya ƙara haɗewa yana faɗin, ba zan amsa ba sai kin je kin koyo yadda ake lafazi. Azima burinta ya cika jin yadda ake disga Halisa, sai wani lumshe ido take yi tana jin daɗi. Halisa hakurinta ya soma zuwa ƙarshe, ta jan ido ta kalle shi tana faɗin, wai me yasa kake min haka ne Hubbi? Na ga dai ni da kai auren soyayya muka yi ba auren haɗi ba, kuma ba wani ne ya mutu aka yi maka madadi da ni ba. Kana so na ina son ka, to me yasa zaka dinga wulaƙanta ni a gaban wanda ba su isa ba? Kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Ba Azima ba har Balaraba sun gane habaici Halisa take musu. Shi ko sarki kallon ta yake gwanin ban haushi har da goge hawaye. Shi kan bai ga abin da ya mata ba da har take kuka. Idan laifi ne ita ce ta yi, dole ne kuwa ya koya mata zamantakewa don baya son rashin zaman lafiya a gidan shi. Ya ce, kin shigo kina kallon mu ɗaiɗai, ke ga gimbiya matar sarki ko? Bayan nan kin zo kina mun wata maganar banza da ba ta da tushe balle makama. In na kwana da Azima menene? Dukan ku jiya aka ɗaura mana aure da ku, laifi ne? Ke me ya hana ki ki kawo kanki tunda kina takamar da cewa ke ce uwar gida wacce aka fara ɗaura min aure da ita? Shiru ya na minti 2 ya ci gaba da cewa, abin da baki sani ba, dan an ɗaura maka aure da mata uku ko huɗu a rana to ba addini ba ne ya ce lalle sai da wacce aka fara ɗaura maka aure da ita zaka fara kwana. Ba hakan ba ne kawai, wannan kun ɗauke shi ne wani abu daban ko in ce al'ada. Ai dukan ku ba ku tare ba, ita ta kawo kanta kurina sai me, ita ma matata ce. Dan haka ya rage naku yanzu ku tsara ya za ku raba kwana kamar yadda addini ya tanadar. Sosai Halisa take kuka, ta ji zafin faɗan da ya mata, alhalin yanzu babu wata kalma da za ta ƙara fitowa daga bakinta. Bayan ya gama wulaƙanta ta a gaban kishiyoyinta, to me kuma za ta ce? Tashi ta yi jikinta a mugun sanyaye, ta nufi ƙofar fita daga falon, ko kallo bata ishe shi ba, balle ya hana ta tafiya. Balaraba ma cikin kwarin jiki ta saurin haɗa duk abin da za a buƙata a dining ɗin, ta jera komai gwanin ban sha'awa. Cikin nutsuwa ta baro gurin kanta a ƙasa ta tsaya nesa da su, ta ce an kammala komai. Yana jin ta sare ya share ta tamkar bai ji ta ba. Dago kai ce suka haɗa ido, gaskiya ta tsani wannan kallon. Ta lura kuma kamar ɗabi'arsa ce. Abin da Balaraba bata sani ba kuwa, kallon kurilla ba halin sarki ba ne. Matuƙar ya damu da abu da kallo to tabbas abin ya yi mishi kuma ya ƙayatar da shi. Kishin Balaraba kamar ya kashe Azima, domin ita ma ta lura da irin kallon da yake mata. Gyaran murya ya kasa kasa ya ce, sauran ki daki na ki hau ki gyara min, ita wannan ba ta da lafiya. Ya ƙara maimaita mata maganar da ya mata a karo na farko. Farko ya ce mata ta haɗa musu abinci, yanzu kuma ya ce mata ta gyara mishi ɗaki. Wato yana nufin ta gyara inda suka bata da shi da matarsa ko? Ya nuna mata shi ma ya nuna mata shi ɗan duniya ne ko? Ita a ganin ta ba sai ya nuna mata komai ba, ta gane. Bata fuska ta kamar ta ce ba za ta yi ba, kuma sai ta tuno karamcin Fulani a gare ta. Kai tsaye ta juya da niyyar hawa saman benen inda ɗakunan baccin suke. Wannan kallon da ya bi ta da shi yana sauke wata asirtacciya ajiyar zuciya. Azima ta dago kanta da ke jikinsa tana kallon shi, sai ta kwata-kwata ma hankalin shi baya kanta. Bakin ciki kamar ta yi yaya. Murya a sanye ta ce, yalla bai ya kamata mu je ka ci abincin. Zan wuce ɓangare na. Akwai yan uwanmu a can, na san suna jira na. Wasu daga cikinsu kuma za su tafi yau. Babu abin da ya ce mata, ya miƙe a tsanake nufi dining, miƙewa ta da kuzari ba kamar ɗazu ba, ta bi bayan shi. Balaraba na shiga ɗakin ta tadda gadon ta a hargitse. Duk nauyin bedsheet ɗin da ke shimfiɗa a gadon duk ya hautsi ne. Duk ya hautsi ne. Wani irin kishi ne ta ji ya dira mata a zuciyarta. Wai ya aka yi ne ta damu da mutumin nan? Mutumin nan kuma fa ya raina ta. Ya aka yi ma ta bari mutumin nan ya raina ta ne? Wannan fa ba sara ba ce, ya san dole za ta gani kuma za ta ji ciwo. Shi ne zai ce ta gyara mishi ɗaki. Me yasa bai sa Halisa ba? Saboda ya san ba za ta yi ba kenan. Dan ita ya san komai ya ce ta yi tana yi, shine zai sa ta wannan aikin.
Gaskiya ta canza shawara, ba za ta yi ba. Ita wacce ta kwana a ɗakin ta zo ta gyara. Wallahi mugun raina mata hankali ma. Tana ganin za ta dawo mishi ainihin kalarta gudun irin wannan rainin. Raya ba ta juyo domin barin ɗakin, shi kuma ya sako kai zai shigo. Suka yi wari goshi da goshi. Ja da baya ta yi tana dafe goshinta a cike da takaicinsa. Shigowa ya ɗakin sosai, mai da ƙofar ya rufe, yana bin ɗakin da kallo ganin babu abin da ta yi. Kallon juna suka yi ta da shi, wannan karan ta yi jarumta tsayar da idonta a kan shi domin ta fara yaƙin kwatar kanta, a ganin ta rainin hankalin ya yi yawa. Cikin yanayin magana shi ya ce, baki gyara min gadon ba, ina so in kwanta. Ko da yake ma na ga babu wani gyara a ɗakin, sai shimfiɗar ki cire ki sanya wani sabon bedsheet ɗin saboda ina son in kwanta in huta. Babu zato ta ji bakin ta ya subuce mata da cewar ita wacce ta bata miyana ta gyarawa, ai wannan ba hurumi na ba ne. Yadda ce maganar ya so ya bashi dariya, lalle ita ma za a je da ita. Ya ce oke, yanzu me kike nufi? Cewa ne ba hurumi na ba ne na gyara gadon. Da ni ce dai na kwanta sai in gyara da hujja. Sai da ta wannan magana ta zo tana da ta sanin ganin tana nema ta zarme, sai ta sunkuyar da kanta ƙasa. Kunya ta cika mata ido. Tsab ya fahimci abin da take nufi kuma ya gano kishi ne ke damunta. Wani murmushi ya yana mai tsatsare ta da idanuwansa masu dafi. Ya ce ke ma kin yi magana mai kyau. Jiya Azima ta zo ta faranta min rai, ta ɗebe min kewa ta shekara da shekaru. Yau ke ma kin kawo kanki. Bari kawai bar shi, idan kin bata sai ki gyara da kanki ko? Ita ba yarinya bace, tsaf ta fahimci abin da yake nufi. Kallon shi take cike da dimbin mamaki. Wato shi rashin ta idon tashi ma ba zai bari a kawo mishi matayen nashi ba. Kulle ƙofar ya sosai ya zare ke din ya wuce ban daki abin shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.